1000, kana ba da 1000 kawo zai baka 10,000. Kuma wallahi yana jin ƙyale ka sha ruwa ba komai a duniya. Bana da zai wani hau. Haka Allah yake. Mu duba kissa Annabi Zakariya. A wannan jarumin muke magana. Sai وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Sai abin annabin Allah ne, amma ya samu karatu daga wajen waliya Siddiqiya Maryam, sai ce a hunalika da'a Zakariya rabbahu. Da ya ga haka, a wanda ke kawo abincin rani, abincin lokacin sanyi a cikin zafi, abincin da ke nuna lokacin zafi a cikin sanyi, ba shi ne abin da yake samun gubarin ba? Sai ce a lallai kuwa, ai ko da yanzu na tsufa ina son Allah ya bani zuri'a, wannan bai sa nake ƙauna daga wajen rahama Allah ba. Lokacin yana da shekara 87, matan shi na da shekara, yana da 85, matan shi na da shekara 70, 57. Sai ya roƙi Allah, yana ganin sun tsufa, ya ce to hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Kun ji ayar ko? Da ya ga wannan, fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Ko ba haka ake ba? Kaga yana gama addu'a mala'ika ya kira shi. Ko ba haka ba ne wa? To shekara 40 da tsakanin wannan addu'a da amsa addu'a. 40. To ba an riƙe ka daga la'asar zuwa shan ruwa ba ba sai ka ce a baka wani abu. Shekara 40 sai ka kai shekara ta bakwai. Sannan ijaba ta sauka. Allah ta kai mana. Mun to Allah ya san da a lokacin an ya riga ya faɗa wani kan insanu a juna. Mu ya yau ya mu baya ai to ba ku kawai a yi a gama. Allah ka ba mu saboda annabi. Allah ka ba mu saboda manzo Allah. Ba abin da zaka yi kana al'amarin ba taskar da ake ɗiba ba ne. Idan ba abin da za a ta shi an taqula lahu kun. Allah ka ba mu da rahama. To saboda haka kakka ce a nan janibin ma da yake mana magana.
بل فيه بيان ما خص به.
Yau wani bayani ne akan ayan ma kana lin nabi idan yakuna lahu asra, an nuna ma wani abin da aka keɓance annabi da shi, don ba annabi wanda aka halatta mashi cin ganima sai manzon Allah.
وفضل من بين سائر الأنبياء.
Yau yadda hadisi ya zo ko an fifita shi tsakanin sauran annabawa.
نعم، فكأنه قال ما كان هذا لنبي غيرك.
Yawwa, kamar Allah ya ce mashi ai ba annabin da muka yi ba haka in ba kai ba, kuma babu shi din.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Yawwa, ai akwai hadisin ma'aiki da yake cewa Yake cewa Allah ya halatta mun uhillat liya al-ghanaim.
لنبي قبلي.
An halatta mun ganima lam wa lam tahilla li nabiyyin qabli. Ba wani annabi da Allah ya halatta masa cin ganima kafin ni sai dai.
فإن قيل فما معنى قوله تعالى؟
To sai ka ce har yanzu da kai mai tambaya wanda yake neman sani ba na kura ba. Sai ka ce fa ma ma'ana, menene ma'anar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala?
تريدون عرض الدنيا.
Kuna so, wato ai Allah na magana da sahabbai da har yanzu yan uwa akan wancan ganima da suka kwaso. Don su je suna kan ya ai da ba fa an ce su je su kwashi ganima ko su Abu Sufyan. Sai abin ya ƙare da yaƙi. Da ya zo da yaƙi kuma sai aka ce ga ganima, kuma aka ce an ba su, ba sa yi ba su ba. Ai za su yi ba su, su kwashi abin da Allah ya ba su. To sai Allah a nan Allah ke so kuna da buƙatar abin duniya. Shi ko Allah lahira yake nufin ku da shi. Al'aya ta har zuwa ƙarshen aya.
نعم، قيل المعنى
An ce a nan alhidabu liman arada zalika min yawwa. Kullum karatu da muke yi ba wai ɗiban ganiman ne illa abu Allah ba. Shin dama kai ka zo yaƙi don ka samu ganima ne ba don ɗaga kalmar Allah ba? Shi ne mushkila. Shi ne ma'anar turidu da arada duniya wallahu yuridu lahira. Ku kuna nufin duniya, Allah kuma lahira yake nufi. To in kun ɗibi ganimar da niyyar cewa don lahira ne, don sun zo zuwa musulmi Madina farko, addinin musulunci ya samu girgiza ƙwarai da gaske. Su ne mutanen nan samu an cin musu da arzikinsu da kasuwancinsu da wadatarsu. Mutanen Makka sun fito a ƙoƙoye, ba shiri, ba guziri, ba komi, balle mutum ya kwashe dukiyarsa. Da suka zo Madina mutanen nan samu a yardaddun Allah sai suka shiga, duk wanda ya zo gari.